يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Ma yujadilu fi ayati Allah, Allah ya ce babu mai gardama game da ayoyin Allah illa alladhina kafaru, sai dai kafirai kawai. Allah ka raba mu da wannan siffa. Babu mai gardama game da ayoyin Allah sai dai kafirai. Saboda kai sa jayayya game da Allah ba shi da kyau. Fala ya garurka taqallubuhum fil biladi, kada kai kawo da kafirai suke a doron ƙasa ya ruɗe ka. Allah ke ce ma annabi Muhammad, kada ka ga don kaga kafirai suna walwala, don kaga kafirai na shiga suna fita ana harkoki, kar ka ɗauka Allah ya basu. La la la, Allah ya ce ma annabi Allah bai basu ba. Kar ka ɗauka, kada wannan ya ruɗe ka. Yani taradduduhum fil bilad, yanda kafirai suke walwala ana harkoki dare da rana. Saboda kana ganin kafiri yana saba ma Allah kuma Allah yana bashi, sai Allah ya ce a kar wannan ya ruɗe ka, ka ɗauka ai ya fi ƙarfin Allah. Allah ya jinkirta mai ne na lokaci. Ai kaji ya ce ilaihil masir, makoma tana ga Allah. Wannan makomar ita ce shi Allah bai gaggauta al'amarinsa, yana nan yana jira. Inna rabbaka labil mirsadi, yana nan yana jira idan lokacin yayi an gama. Amma kafin lokacin yayi, duk abin da za ka yi ka yi, zai baka dama, zai baka dama ka yi walwalarka a doron ƙasa. Kuma da Allah ya ce fala ya garurka taqallubuhum fil biladi, kar ka ɗauka sai masu kuɗi. Shi kafiri da mai hali da mara hali duk makomarsa ba za su yi kyau ba. Amma barinsu da Allah ya yi da numfashi shi kansa rahama ce gare su. Wannan rahamar kuma tana da lokacin karewa, ita ce mutuwa. Wato akwai labarin da al-Imam al-Munawi ya kawo a littafin Faidul Qadir, yake sharhin Jami'u Sagir, yana juz'i na shafin 546, yana sharhin hadisin al-Imam Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ne ga mumini kuma aljanna ce ga kafiri. Haka manzon Allah ya faɗa. Duniya kurkuku ne ga mumini, aljanna ce ga kafiri. Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabu zuhdi wa raqa'iq, hadisin 2956. Ba shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah. Wato da yake sharhi game da wannan hadisin sai ya kawo labarin Ibnu Hajar. Ibnu Hajar al-Asqalani mai littafin Fathul Bari, mai Bulugul Maram, malamin hadisi wanda yana littafai da yawa, Allah ya mishi rahama. To ba shakka Ibnu Hajar ya samu ilimi ba na wasa ba a ƙasar Masar, ya yi rayuwarsa a Egypt, Alƙahira. To a zamaninsa sai zama shine alƙalin alƙalai gaba ɗaya, babu wani wanda yake sama da shi. To kuma jifa-jifa za ka ga ana jigila da littafai akan kai mai, saboda idan zai yi karatu, idan abu ya shafi bincike da sauransu, to littafan da ake kawo mar ayari guda ne na raƙuma. Raƙuma ke ɗauke da littafan, ba littafi guda ba biyu ba. Jidan kayan, idan ka gama ayarin da take tafiya da littafin, in ka ganta a cikin gari ka san wannan, a ce dai baka da komai illa wannan littafan, waɗannan littafan, wannan kaɗai ya isa ka isa mai kuɗi. To shikenan, shine ana nan sai ga wani Bayahude. Wani Bayahude, Ibn Hajar ya zo wucewa da ayarinsa na littafi, yake cewa kana qadi al-qudat fi Misra, ya'ni kabir al-qudat, wa kana idha masha yamshi ala araba tajurruha al-khuyul aw al-bigal fi mawkib. Duk sa'ilin da yake wucewa zaka samu tawaga ce ta jama'a. Famarra zata yawmin bi yahudiyyin samman.
Ya zo wucewa Ibn Hajar, sai ga wani Bayahudi, shi kuma wannan Bayahudan yana tallan kitse da abin da ya shafi mai. To saboda haka ka san idan mutum yana tallan manja da sauran zaka zai wuya ba ga manjan a jikinsa ba, zai wuya ka same shi da tsafta dai kamar mai wata sana'a daban. To shi wannan Bayahude ne, yana sai da manja da man kaɗai da abin da ya shafi kitse da sauransu. Zayyat. Wa ma'lumun anna zayyat was samman takun siyabuhu mulawwatha bizaiti. Duk mutumin da aka ce yana sai da manja, zai yi wuya a samu tufafinsa manjan bai dan shafa ba, saboda za ka same shi kamar da dauda. Wa ahwaluhu sayyi'a, ba za ka yi sha'awar ganin tufafinsa ba. To da aka zo za a wuce wannan Bayahude, fa ashara ila al-mawkib, sai Bayahudan ya ce ma da Ibnu Hajar zo wucewa, sai ya ce ka tsaya. Ya daga hannu, da ya daga hannu sai Ibnu Hajar ya tsaya cik, ya tsaya da jama'arsa gaba ɗaya. Sai Bayahudan ya ce mar, inna nabiyakum, annabinku, kaga shi banda shi kenan, annabinku ga abin da ya faɗa a hadisi, inna duniya sijinul mu'min wa jannatul kafiri. Ita duniya kurkuku ce ga mumini, amma kuma aljanna ce ga kafiri. Sai Ibn Hajar ya ce na. Sai ya ce to amma ni abin da nake gani a ƙasa ba hakan ba ne, in ji ba Yahudan. Sai ce me ka gani? Sai ce fa'anta al'ana muslim, to ai yanzu kai musulmi ne, wa fi hadhihi rafahiya, ga ka a cikin ƙasaita da dukiya da wadata, kai kaɗai baka tafiya sai da jama'a, gayya na dabbobi da mutane. Wa fi hadha al-mawkib al-azim, mutanen da ke bayan kama ba kaɗan ba. Sai ce wa ana Yahudi, ni ko ba Yahudi ne, ka gani kafiri ne bisa ka hadisin manzo ko? Ya ce eh. Ya ce wa ta'isun, gashi sana'ar tawama sai da manja ne, jikina dukun dukun. Fi zaitin aw samnin yulawwithu siyabahu wa yadayhi wa kullu shay, hannunsa a Dauda, jikinsa Dauda, tufafinsa Dauda. To shin wai tsakanin ni da kai waye hadisin ne ya fi aiki ne? Tunda an ce duniya aljannar duniya kurkuku ne ga mumini, aljannar kafiri. To amma ni ina ganin kai duniyar gare ka aljanna ce, ni kuma ni ne nake cikin kurkuku saboda bani da walwala. To kaga ya taho da shubha saboda ya rikitar da mutane. Tunda annabi ya faɗi wannan magana, ai bai kamata a samu musulmi yana cikin walwala, yana cikin jin daɗi. Kai da aka ce duniya kurkuku ga mumini, sai gashi kana cikin ni'ima da wadata. Wanda aka ce kuma kurkuku ne gare sai zama abin nan haka ne, shi kuma sai ya zamanto yana cikin walwala. Wanda aka ce ya kamata ya zama yana cikin walwala, shi yake cikin kunci. Sai Ibn Hajar ya ce bari ma bayani. Amma ka yarda za ka gamsu, za ka karɓi abin da zan faɗa? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce masa na'am, wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Duniya kurkuku ce ga mumini kuma aljanna ce ga kafiri. Bari ma bayani. Ma an tafihi min albu'usi, kai ba Yahudi, ka ga damuwar da kake ciki na sai da manja da kitse da sauransu, jikinka dukun dukun ko da yaushe, ka gani? Ya ce na gani. Ya ce abin da annabi yake nufi, huwa jannatun, a hakan da kake yanzu wallahi kamar kana aljanna ne, bin nisbati lima sayaqulu ilayka idza mitta. Inda a ce ka mutu, bala'in da yake gabanka ya ninka wannan ninkin ba ninki. Saboda haka wannan yar wahalar ma da kake sha wallahi kaɗan ne, sai ka mutu zaka ga babban bala'i. Sai ce na fahimci wannan, kai kuma fa? Sai ce amma ana ka gani kuma fana imi haza, duk wannan walwala da kaga ina tafiya jama'a ana bi na, bin nisbati lil janna, wannan wahala nake sha.
Ai da zaran na mutu, ni'imar da za ta same ni yafi wannan. So komai daɗin duniya ga mumini kurkuku ne. Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Li'anna na'imal janna a'la bi kasirin min haza. Saboda ni'imar aljanna ta ɗara duk ni'imar da musulmi ya samu a duniya. Saboda haka yasa kar ka ɗauka idan ka samu dukiya a duniya, a lahira wahala za ka sha. A'a, in ka samu dukiya a duniya, duk daɗin da ka ji na duniya, in dai kai sa'a ka mutu da imani, to wallahi aljanna ka tafi daɗin da ka samu a duniya. Wane mutum? To da ya faɗi wannan magana, wallahi magana ta kama hankalin Bayahuda. A gaban jama'an ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nan take musulunta. Kaga saboda haka yasa da yake malamin hadisi ne Ibn Hajar, nan take ya fahimci abin da manzon Allah yake nufi. Idan annabi ya ce duniya kurkuku ga mumini, to kar ka ɗauka wai mumini duk inda yake a duniya a wahala zai zauna. A'a, abin da annabi yake nufi, komai daɗin da mumini ya samu a nan duniya, wallahi bai kai ni'imar da take jiransa a lahira ba, bai kai ba. Duk daɗin da ka samu a duniya, rayuwar da kake a duniya kurkuku ne. Sai ka mutu za ka ga cikakken ni'ima, sai ka mutu za ka ga cikakken ni'ima wanda Allah Maɗaukaki ya riga ya faɗa, bal tu'siruna al-hayata ad-dunya, sai ce me? Wal akhiratu khairun wa abqa. Duk inda duniya ta kai ga har kake ganin tana da daɗi, wallahi lahira ta fi ta, inji Allah. Lahira ta fi ta. Saboda haka shi kafiri fa, duk inda ya kai ga wahala a duniya, wahalan nan nafila ce, bai ma mutu ba tukuna, sai ya mutu zai gamu da bala'in da ya fi wannan. Saboda haka yasa shi kafiri ko wahala yake sha a duniya, aljanna ce. Ko da a cikin wahala yake, ba yi da kuɗi, ba yi da lafiya, duk wahalar da yake sha har yanzu aljanna ce, wato ni'ima ce, domin idan ya mutu bala'in da yake gabansa ya fi wannan. To da Allah ya tashi magana gaba ɗayansu ya haɗa da kafirin da ya samu wadata da kafirin da bai samu wadata ba. In kaga yana walwala, wannan kare ruɗe ka, iyakar ni'imarsa kenan, da ya mutu bala'i yake jira a kiyama. Shi sa Allah ya ce ma annabi, fala ya garurka taqallubuhum fil bilad. Kada kai kawo da kafirai suke a doron ƙasa, kai kawo da suke, kar wannan ya ruɗe ka, kar ka ɗauka Allah maɗaukaki bai san abin da suke ciki ba.